Tashar Kundin Shahara.
Fitaccen mashirin fina-finai, mamallakin kamfanin Iyantama Multimedia, kuma tsohon jarumi a cikin masana'antar Kannywood, Hamisu Iyantama, ya aike wa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari saƙo akan halin da ƙasar take ciki. Inda Iyantama ya fara jawabin nashi da cewa, tafiya yajin aiki, 'yan Najeriya na cikin wani hali da yanayi na rashin jin daɗin rayuwa da walwala. Da farko dai COVID-19 ta zo ta yi babbar illa ga tattalin arzikin ƙasa da 'yan ƙasa.
Waye ba hankalina zai kwanta nake ta yin.
Ya ci gaba da cewa, gwamnatin tarayya ta zo ta yi ƙarin kuɗin haraji ga dukkan abin da ɗan Najeriya zai siya, sai an cire kaso 7.5 daga cikin ɗari daga mai sayan kayan masarufi, kai komai ma.
Allahu ya shirya magauci munafiki bai more.
Ga ƙarin kuɗin wutar lantarki mai yawan gaske, daɗin daɗawa kuma ko nawa ka biya kuɗin wutar sai an cire VAT na kaso 7.5 daga cikin ɗari daga cikin kuɗin da zaka bayar. Misali, idan ka je sayan wutar 5,000, to wutar 4,651.1 za a baka. An cire naira 348.84 a matsayin VAT. Wannan caji ne ga masu three phase meter. Duk unit ɗaya zai kama a kan naira 48,009, saɓanin da naira 29 da wasu 'yan daƙiƙa. In ji Iyantama.
Da ramun ba cikin 'yan matan nan kenan.
Ga ƙarin kuɗin petrol, duk lokacin da aka ƙara kuɗin mai, to duk kayan masarufi da zirga-zirga, jama'a sai sun samu ƙari ta kowane fanni. Ga sana'o'in jama'a duk sun ja da baya. Da yawan al'ummar ƙasa ba sa samun riba a sana'o'insu kamar shekarun baya. Wasu ma karyar da kayan suke yi su faɗi ƙasa wanwar don su samu su yi wa iyali cefane. Ga tashin goron zabi da dala ta yi, duk da cewa ta ɗan sauka, amma farashin abubuwa ba su canja kamar yadda ake zato ba. Ga shi da yawan ma'aikata na gwamnati ba sa zuwa aiki, kuma wasu an zabtare musu albashi. Ga manomanmu sun tafka babbar asara, musamman manoma shinkafa a Yobe da Kebbi da Jigawa da wasu sassa, ruwan sama ya yi musu ta'adi sosai.
Ta matar ba zan ɗauko ba.
Kai zaki.
Ga 'yan kasuwa matafiya ba sa fita ƙasashe domin saye da sayar da hajarsu saboda jirage ba sa zirga-zirga. Kamfanonin cikin ƙasa a durƙushe saboda ƙarancin wutar lantarki da tsadar diesel da hauhawar dollars wato forex. Iyantama yake jaddadawa.
Kafin na
Ga makarantu a rufe tun daga jami'a har nursery. Hannun agogo ya koma baya. Ba a san ta ina za a fara ba, kuma yaushe za a koma gaba ɗaya. Ga, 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 ga ɗin ta yi yawa.
Yawan tunani ka amince.
Yanzu kuma za a shiga yajin aikin na ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa baki ɗaya domin nema wa al'ummar ƙasa sauƙi, ko gwamnati mai ƙarfin iko za ta saurare su ta ji kanmu baki ɗaya? Iyantama ya sa alamar tambaya. Idan har gwamnati ta ƙi rage waɗannan ƙare-ƙaren kuɗaɗe da ta yi akan 'yan ƙasarta, to yajin aiki zai kankama. Kun ga mun ƙara tsunduma cikin wata musiba da ba wanda ya san me za ta ƙara haifarwa da tattalin arzikin ƙasa da na al'ummar ƙasa. Wayyo ƙasata Najeriya da 'yan ƙasata baki ɗaya, Allah ya ba mu sauƙi cikin rayuwar nan. Gaskiya muna cikin tsaka mai wuya sosai matuƙa gaya, kawai dai ta ciki na ciki. Kowa ka gani a fuska sai murmushi da wasa da dariya da fara'a, amma cikin zuciyar akwai ƙuna mai zafi da raɗaɗi.
Gaskiya ne ban san iya ba sai da kai.
Kowa ka gani musamman a nan arewa sai ƙarfin hali da tawakkalin cewa komai ka gani daga Allah ne. Da yawan jama'ar mu sai sayar da kadarori suke, wato tsohuwar ajiya, domin a ci a rayu. Ƙalilan ne cikin miliyoyin 'yan ƙasa ke warwasawa saboda lokacinsu ne yanzu.
Da ƙauna da sanki zuciya ta rarake.
Dan Allah shugabannin ƙasa ta Najeriya da wakilanmu birnin tarayya da jiha, ku yi karatun ta nutsu, ku taimaka wa al'ummar ƙasar nan domin ganin 'yan Najeriya sun samu sauƙin rayuwa.
San ba kya gani, sanki ya sa ina haƙi.
Kar ku bari yajin aikin ya kankama. Shugabanni, ku tuna shi shugabanci don al'umma ake yin sa, kuma tare da al'umma ake yin sa, kuma dole al'ummar ake mulka. Saboda haka ba mu ji daɗin wannan ƙarin haraji da wuta da fetrol da aka yi ba. Iyantama ya ci gaba da koro jawabi da cewa, idan da a ce duniya zaune ake cikin kwanciyar hankali, harkoki na gudana kamar yadda ya kamata. Don kun yi ƙari ba za mu damu ba wallahi.
Da baki yake faɗa
Shugaba Muhammadu Buhari, a tausaya mana, a rage ƙarin da aka yi mana kan wutar lantarki da nau'in mai.
Dukkan abin da nake faɗa ni da wasu.
Daga ƙarshe sai Hamis Iyantama ya ƙarƙare jawabin da cewa al'ummar ƙasa sun zaɓe ka domin su samu canji da jin daɗin rayuwa, kuma suna son ka har gobe. A tausaya, a sassauta, a tallafa, rayuwar 'yan ƙasa su samu sauƙi.